بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. صدق الله العظيم.
Okay, a sa roba a yau. A samu roba a kaɗan. Duk limamai na ba mai kuɗi, roba muke so. Duk littafai ɗaya gare ku ko? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mai gidanmu Kuma yayanmu, malaminmu, Sunna Senate President, mai gida a Sheikh Muhammad Sirajo Gusau. An ga shekaran jiya, an ga jiya, an ga yau, gobe wallahu alam. Babban yaya ne shi ma a Sheikh Imam Abubakar Hori, shugaban wannan ƙungiya a Sheikh Aliyu Zurmi, mai martaba sarkin Kwatarkwashi garin Sardauna, Alhaji Mika'ilu Aliyu, shugaban wannan zama ko a ce ciyaman na wannan taro, kuma shine mataimakin shugaban ƙungiya na ɗaya na jiha, ko na yi kure? Alhaji Abubakar Aliyu ko? Dan Madami, very good, shi nake lalabe. Sai kuma wakilin chairman party na APC na Zamfara State, Alhaji Abu Muhammad Lawal. Sannan shi an Mika'ilu Aliyu ko? An yi min shirme ne wurin rubutu. Sai kuma Dr. Muhammad Jamilu, yayanmu Malam Alhaji Lawal Kwaren Ganuwa, daraktan agaji, manyan baƙi da ke shigowa maza da mata, shugaban Shabab a Sheikh Muhammad Jamilu da 'yan kwamitin shi masu shirya wannan taro. Jama'a, muna muku gaisuwa da gaisuwar musulunci. 'Yan boko sukan ce all protocol observes. Limamanmu da malamanmu masu wa'azi da shugabanni na ƙananan hukumomi da na jiha wanda ba mu kawo su ba a nan, 'yan jarida maza da mata waɗanda suka samu damar sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 11 ga watan Jimada Ula, hijira shekara 1444, ya yi daidai da shida ko biyar kai, 5 ga watan Disamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2022. Lokaci da muke da shi ba irin na jiya ba ne. Yau akwai baƙi da za su zo su yi jawabai, kuma akwai buƙatar sallamar ku ku koma garuruwanku. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da komawa ku gida kamar yadda ya amintar da zuwanku a wannan taro. Muna roƙonka ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mun kasa, mu gajiyayyu ne, muna neman gudunmuwa daga fadaka ya hayyu ya qayyum. Ka ba wannan jiha ta Zamfara da Najeriya maƙota da ƙasashen musulmi, ka ba su lafiya cikin rahamaka ya Ubangiji.
Amin.
Ya Allah, muna tawassuli da wasu abubuwa da muka sani wannan Zamfara ta taimaka a kansu, masu rai da matattu, game da a ɗaure ma musuluncin ka gindi, wala nuzaki alallahi ahada.
Tun zamanin Shehu Usman bin Fodiyo, Zamfara na cikin wuraren da suka haɗu da rundunar shi suka kama mishi gwagwarmayar yaƙi. Musulunci ya kafa daula, aka kafa shari'a musulunci. Muna tawassuli, ya Ubangiji, da shari'ar da aka ɗabbaka a wannan jiha 1999, wadda ta yi sanadin an rufe Sokoto Sinima, an mai da shi masallacin Juma'a. An rufe Northern Cinema a Sokoto, an mai da ita wurin masallacin Juma'a. An rufe gidajen karuwai da gidajen giya cikin jihohi masu yawa albarkacin wannan shari'ar da ake kallo kamar shari'ar siyasa. Har yanzu tasirinta yana nan mu a garuruwanmu. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da waɗannan ayyuka da aka yi da kuma waɗanda ake yi har yanzu. Ubangiji Allah, ka ba wannan jihar Zamfara lafiya da Najeriya da maƙotanmu gaba ɗaya da musulmai.
Amin.
Ubangiji Allah, ka kawo mana sauƙi. Yan uwa, ban sani ba ko kun san ko suwaye ku. Idan ba ku sani ba, bari in sake faɗa, in ma kun sani in jaddada. Ku ne mafi tsada al'umma a cikin garuruwan da kuka fito, sai dai waɗanda a irinku da ba samu zuwa ba, colleagues naku. Ku ne mafi daraja al'umma, domin cikinku akwai limaman juma'a, cikinku akwai malamai masu da'awa, Islamic preachers, cikinku akwai malaman zauruka, dattijawa masu ba da ilimi a zauruka, cikinku akwai malaman islamiyya masu karantar da matan aure da yara ƙananan Alƙur'ani. Khairukum man ta'allama alƙur'ana wa 'allama. Da wannan hadisi na cikin wanda na yi amfani da shi na lura cewa ku ne mafi zama tsadaddun al'umma. Cikinku akwai sakatarori masu rubuce-rubuce don a yi daura ko a yi semina ko a yi wani abu wanda yake dalili na haɓaka ilimin Alƙur'ani ga manya da kuma yara. Ku ne Allah ya ba darajar da ko mutum mai martaba ne cikinku akwai wanda mutum ko gwamna ne ko sanata ne ko minista ko shugaban ƙasa baya ruku'i a cikin sallah sai kayi ruku'i ya yi koyi da kai, in ba shi ba ko sallah ta lalace. Dalilin hadisi, innama ju'ila al-imam li yutamma bih, an sanya liman don a yi koyi da shi. Da yawa daga cikin ku limamai kuke. Kar ku manta subhanahu wa ta'ala ya jinjina muku a cikin ayoyi daban-daban, yana siffanta ku da cewa innama yakhsha Allah madha?
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Kar ku manta Ubangiji ya jinjina muku, shi da kanshi ya faɗi maganan nan, yana cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kuma cikin magana akwai wani abu na ƙarfi mai ƙarfin gaske, domin ya sa innama. Kamar dai Ubangiji ya fito ya ce maku in ba ku ba da ire-irenku, babu wani mai jin tsoron Allah kamar ku. Ku ne mafi jin tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Asha Allah shi yi muku jinjina, kuma ku dawo ku yi wani abin da ya saba ma wannan jinjina Allah kanku. Kada Allah ya jarabe mu da wannan.
Amin.
Ya yadda manzon shi ya yi hadisi domin sharhin wannan aya na cewa al'ulama warasatul anbiya, malamai Wanda ya hada da limamai da masu wa'azi da masu koyarwa. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya kai ku ga wata kujerar daraja cewa ku ne magada annabawa, alhali gwamnoni na nan bai yi magana kansu ba, ciyamomi na nan bai yi faɗi haka a kansu ba, sanatoci da ministoci suna nan da manyan tajirai, amma Ubangiji cikin rahamar shi da ikonsa ya sa manzon shi ya faɗi wannan magana. Al'ulama warasatul anbiya, malamai ku ne magada annabawa. Shi yasa mai sharhi ya ce su kuma annabawa ai ba su bar dinari ko dirhami da za a gada ba, abinda suka bari shine ilimi. Ko kuma kuka hau kuka koyi ɗan abinda kuka koya, wannan shi yasa aka ce ku ne magadansu. Ba maganar rabon kuɗi ba ne ko gonakai. Imams, shiyukh, gafarta malams, ku dibi wannan girma da Ubangiji ya yi maku da girmamawa, kuma ya sake wata magana yana jinjina maku a cikin al'umma. Abin in ba don magana Allah ba ce, ai da an samu matsala. Ubangiji yana cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Yace me?
إنما يتذكر أولو الألباب.
Ubangiji yace qul, umarni ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya faɗi maganan nan gaba gadi. Ka tambaye su cikin maganar da za ka yi, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Ba ku ba da amsa ba. Allah ya ce yana yiwa da waɗanda suka karanci addini masana a ce sun yi daidai da waɗanda ba su karanta addini ba, matsayin suna zama ɗai, question mark. Sai ce inna ma ya tadhakkaru ulul albab. Ya sake mai da larabcin innama duk dai cikin ɗaurin gindin Allah gare ku, albarka ilimin nan da kuka yi. To me yasa ya ce ya tazakkaru ulul albab? Kuma ba wasu ba ne za a nema ulul albab, ku ne ake siffantawa da ulul albab. Ku ne Allah yake kyautata zato a wajenku, ku zama masu tsantsan hankali, masu kaifin tunani. To idan Allah ya yi muku wannan ni'ima, an samu waɗannan sharuɗa, alhamdulillah. To menene kuma ya rage? Shine abinda fefa ɗinmu ta yau ko majalis namu na yau zai magana a kan shi, shine gazwatul fiqhiyya, yaƙi ba na takobi ba ko bindiga ko wuƙa, gariyo ko sanda. Kuna ku yaƙi ya wuce yaƙin takobi. A matsayinka na liman, a matsayinka na malam, an tara manya da ƙanana a gabanka suna sauraron huɗubanka, suna sauraron jawabinka. Babu shakka akwai buƙatar gazwatul fiqhiyya daga wajenka. Abin nufi, wallahu a'lam, ku ake sa rayuwanku gyara ƙwaƙwalwan mutane. Kowane patient na ku kaɗai ne doctors. Dukkan al'umma matsayin patient suke a gare ku.
Amma kai a matsayinka na liman, a matsayinka na Islamic preacher, malam mai wa'azi, a matsayinka na malami mai buɗe littattafai ka zuba karatu ka ilmantar da mutane, to kai kaɗai ne dokta a cikinsu, sauran duk ba su da lahiya. Barawo bai da lahiya saboda bai san wane ne Allah, ya gagara shi yi haƙuri ya san Ubangiji, ya san yadda tsarin tattalin arziki yake. Duk abin da za ka ɗau makami ka kashe wani, ko ka ɗaure wani, ko ka yi barazana ga wani, ko ka ƙwace dukiyar wani ka zo gida ka ci abinci, da ka yi hankuri ta hanyar halaliya ka, Allah zai baka wannan abinci ko mai ta daɗe. Saboda ka ku ne ake sa rayuwa ku ba da gudunmuwa a ƙasa a wurin gazwatul fikiriyya, gyara ƙwaƙwalen mutane. Kamar yadda kuka sani, a matsayinka na liman, ba a san liman da kwaɗai ba, ba a san malam da kwaɗai ba. Abinda an ka san ku da shi a tawakkul, dogaro, kamar yadda nassin Ƙur'ani ya faɗa. Da yawa cikin mutane sukan zo wurin annabawa su kai shakuwarsu game da wasu rigingimu da fitintunu da tashin hankali. To matsayinka na liman, matsayinka na malam, ka zaƙulo ayoyi da hadisai da maganganun salafus salih da ɗabi'u kyawawa na sahabbai, ka yi a samu irshadat, shiryawa daga wurinka bi izinillah ga waɗanda tajirai suke, ku za ku kamanta ma tajirai don su fidda haƙƙin Allah. Wannan na cikin gudunmuwarku da zai kawo ma ƙasa kwanciyar hankali. Rashin ɗebe zakka na sabbaba bala'i, yana jawo fushin Allah. Abubakar radiyallahu an ya ce, ba ma wasa, yanda za mu yaƙi wanda bai sallah, haka za mu yaƙi wanda bai ba da zakka. Saboda Allah bai taɓa haɗa ɗayan ba sai ya kawo ɗayan, sai dai kaɗan daga cikin wurare, kamar yadda nassin Ƙur'ani ke cewa:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah kuma ku bayar da zakka. Haka Abubakar radiyallahu an ya ce, haka za ka dinga samun su a cikin Alƙur'ani, kamar yadda za ka samu ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzon Allah ko ɗa'a ga iyaye, za ka same su cikin Ƙur'ani suna tahiya tagwaye. Ba mu aya biyu.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
To sai iyaye.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
A'a, iyaye dai za a kawo.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya mutunta almajirancinka, kai ne wanda aka sanya a gaba. A sha idan an same ka ɗan banga mai kama ɓarawo ya kai ma 'yan sanda ya saci agwagwa, shi kuma wa zai kamo shi? Ya ulama, ya ku malamai, ku sani gobe gaban Allah, day of judgment, ranar shari'a, ku ne za a gayyato ku kare manzanni a gaban zati ranar tashin alkiyama, ranar da jama'an Nuh suke son su ƙaryata shi cewa bai yi musu wa'azi ba.
Ranar da jama'ar Hudu za su nemi ƙaryata shi gaban zati hilin ƙiyama cewa bai yi musu wa'azi ba, shi yasa ba su musulunta ba. Haka nan qaumu Salih, haka nan qaumu Shu'aib, haka nan qaumu Ibrahim, haka nan qaumu Yaqub, qaumu Ishaq, qaumu Isma'il, qaumu Yusuf wa ghairihim min ar-rusul alaihim salatu wassalamu jami'an. Ku ne Allah zai lalabo a hilin kiyama ku zo ku ba su kariya, kamar yadda Qur'ani yake cewa wa kadhalika
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalik, haka ja'alnakum ummatan wasdan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Ku ne al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ku ne al'umma adila, ku ne waɗanda kuka zo ƙarshe amma na farko bayan annabawa wurin shiga gidan aljanna. Wannan gatanci ne babba. Allah ya ajiye aya cikin Ƙur'ani don kun karanta ku ƙara karantawa cewa zai kira ku domin ummatan wasdan, su ne al'ulama na wannan al'umma. Allah zai kira ku ku yi bayani based on abinda kun ka karanta cikin Alƙur'ani na tarihin Nuh, ya iyar da saƙo ko bai iyar ba. A kirawo ku ku zo ku ba da shaida akan Annabi Hudu saboda kun karanta Alƙur'ani, ya iyar da saƙo ko bai iyar ba. Ku ne ummatan wasdan litakunu shuhada ala nas. Ku kuma in kun gama shaida a gaban zati, wane ne zai muku shaida ya ulama? Wa yakuna rasulu alaikum shahida. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam, ku da kuka gade shi, al'ulama warasatul anbiya, shi kuma ya zo gaban zati ya ba da shaida a kanku. In ya gama ba da shaida a kanku, shi waye zai ba shi shaida? Wakafa billahi.
وكفى بالله شهيدا.
Wakafa billahi shahida. Shi ba wani ƙaramin alhaki da zai ba da shaida a kan shi sai Allah ga baki ɗayan shi, sallallahu alaihi wasallam. Don haka akwai bukatan ku kyautata hudubobinku, ku kyautata wa'azozanku, ku gyara ƙwaƙwalen mutane bi iznillah. Allah ya jinjina wanda kuka gada, Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wa innaka latahdi ila
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Kai lallai kai ne mai shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Kar ku manta cikin abin da kuka karanta, Yahudu da Nasara sun shiga suna ayyukan ta'addanci marasa kyau da cin rashawa da abubuwa mara kyau. Da Allah ya tashi magana, bai kawo sarakuna ba tukun, bai kawo kowa ba, sai ya fara kawo malaman wannan ƙabilu guda biyu, malaman Yahudu da malaman Nasara. Faƙala jalla sha'anu, sai Allah da kanshi sai yake cewa laula yanhahum.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت.
Labisa ya
لبئس ما كانوا يعملون.
Allah ce laula yanhahum rabbaniyuna wa man wal akhbar. Don mi malaman Yahudu da malaman Nasara, don mi ba ku miƙe ba kuka hana Yahudawa da Nasara cin rashuwa da maganganu na ƙarya da aikata miyagun ayyuka. Allah wurin malamai ya dawo ce, don me malamai ba ku hana ba? Don haka kenan Allah yana ganin ƙimar ku, yana ƙarfafa ku, ku ƙara basira, ku ƙara hazaƙa, ku kuma hana idanu bacci. Al'ummanku, mamunku masu biye ku sallah, ayyuhal imams, almajiranku, ayyuhal ulama, an kashe su, an yi zina da matansu, an yayyanka su, an kashe su ba tare da sun san laihin da suka yi ba. A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah?
أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟
A taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Za ku kashe mutum Musa alaihi salatu wassalam saboda laifin ya ce Ubangijin shi shine Allah. Ku ƙarfafi mutanen nan naku, ku wayan musu da kai. Na farko, ku dinga yin musu sallah a lokacin da aka kashe su, ga wasu bata zo a wajen ku ba, ku miƙe ku yi musu sallah. Na biyu, ku karantar da waɗannan da ake kamawa a kai jeji an ɗaɗɗaure su, sallah ta gagara, ku karantar da su ana yin sallah ko a cikin fitsari da zawo ko a bakin kura. Allah bai yahi sallah ba, ko da ƙibla ko babu ƙibla, ko da arwala ko ba da arwala ba. Ku karantar da su akwai buƙata na duk lokacin sallah su yi sallah. In jejin ya yi nisan ƙasaru, su dinga yin ƙasaru har wata 6 da suke ɗaure a hannun waɗannan mutane. Kuma ku gaya musu su dinga yi suna tuna Allah, kan su tuna kowa sai Ubangiji.